سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, sarkin sarakuna, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da huwacewarsa ya ƙara ƙaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, wanda a cikinsa muka saba tattaunawa akan alfiqhul muqaran daga cikin littafin alqawanin alfiqhiyya, wallafar al-imam Ibn Juzai al-Kalbi al-Garnati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. Idan ba a manta ba, wancan sati mun yi tsokaci ne akan abin da ya shafi arruhun, wato jingina. Yau kuma bi izinihi ta'ala za mu tashi babi na shida, wanda shine yake magana akan alhamala. Malam ya ce albabu sadis, babi na shida, fil hamala, a cikin ɗaukan nauyi, wahiyal kafala. Abinda ake nufi da ɗaukan nauyi ko hamala shine kafala, kafalawa shine dai ɗaukan nauyi, wazza'ama da ba da garanti, waddaman da lamuni, duk sunansa kenan, duk sunansa dai a cikin fiqh, ko ka ce hamala, ko ka ce kafala, ko ka ce za'ama, ko ka ce daman, duk sunansa ne. Da abin da yake nufi ɗaukan nauyi ko lamuni ko garanti. Wa yuqalu lid-damini, mai ɗaukan nauyi, mai lamuni yana da suna, ko dai ka ce mashi daminu ɗin, ko kuma ka ce hamil, mai ɗaukan nauyi, ko kafil, mai ba da kafala, ko za'im, mai ba da garanti. Wa fihi arba'u masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli guda huɗu. Al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, fil madmuni, a cikin abin da ake lamuninsa. Menene ake lamuni a ciki? In aka ce lamuni ba da nufin bashi ba fa, domin lamuni da yawa a yaren yanzu ana nufin bashi. A'a, in aka ce lamuni, ka tsayawa mutum, shine tsayawa, ba wai bashi ba. Don haka aka ce almadmun, abin da za a ɗauki nauyin a kai, shine aka ce to wani abu ne ake ɗaukar nauyinsa. Ya ce wa huwa kullu haqqin, shine dukkan haƙƙi, tasihu niyabatu fihi, wanda wakilci yake inganta a cikinsa. Wa zalika fil amwal, wannan ko yana faruwa ne a cikin dukiyoyi, wa ma yaqulu ilaiha, da abin da yake komawa zuwa dukiyoyin. Fala yasihhu ad-damanu fil hudud, lamuni baya inganta a cikin haddodi. Duk abin da yake haddi ne ba a lamuni a cikinsa. Wala fil qisas, ba a lamuni a cikin qisasi, li'annaha la tasihhu an-niyabatu fiha, domin a cikin haddodi da qisasi baya inganta a yi wakilci a ciki. Wa innamal hukmu fiha, kadai dai hukunci a cikin haddodi da kisashi, bisijin, ana yi ne da kurkuku, hatta ya fubuta, har sai ya tabbata. Ma'ana za a garkame mutum a cikin kurkuku a wato a har sai wato ya tabbata, ko kuma a zartar da hukunci a kansa, shine hatta ya fubuta wa yastawfiya, ya azartar masa da hukunci. Wa ajaza qaumun ad-damana fiha bil wajhi, wasu mutane sun halatta lamuni, ɗaukan nauyi a cikin haddodi da kisasi ta hanyar fuska. Ma'ana a ce za a kawo mutumin lokacin da ake bukatarsa, kamar kaga beli kenan, garanto. Ai duk garanto, wato aka ce kisasi da haddi ba lamuni a cikinsa. Amma wasu suka ce idan aka yi garanto, mutum an yanke masa hukuncin kisasi ko an yanke masa haddi, an ce ba a garanto a ciki. To amma wasu suka ce a'a, idan wani mai fuska ya zo ya ce zai ba da garanti a bashi su, duk sanda ake neman su zai kawo su. To wasu mutanen sun ce Ana yin kisasi, ana yin lamuni a cikinsu. Amma zance mafi inganci, ba a yin lamuni, ba a yin garanto a cikin abin da shafi kisasi da haddodi. Wa yajuzu damanil malil ma'lum, ya halatta a yi lamunin dukiyar da aka sani ittifaqan, bisa ittifaqin malaman mazhaba. Wal majhul, hakan nan ya halatta a yi lamunin dukiyar da ba a santa ba, khilafan li Shafi'i, sai dai sabanin Imamu Shafi'i, ya ce a'a, dukiyar da aka sani za a iya lamuni a ciki, amma wadda ba a sani ba ba za a yi ba. Wa yajuzu dhaman, hakanan garanto yana halatta ba da wujubil haqqi, bayan wajabcin haƙƙi, ittifaqan, bisa ittifaqin malaman mazhaba. Wa qabla wujubihi, hakan nan lamuni ko garanto yana halatta kafin wajabcin haƙƙi, khilafan li Shuraih al-qadi, sabanin matafiyar malam alƙali Shuraihu, wa Suhunun, da malam Suhunun, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i. Yace wa yalzamu dhaminu alhaq, mai lamuni to haƙƙi yana lazimtarsa, bi iqrari al-matlubi, ta hanyar iqrari da abin nema, hatta yuthbita, wa sai ya tabbatar da shi, fil mashhuri, a bisa mashhuriyan magana. Wa qila, wata faɗa kuma aka ce yalzamuhu, yana lazimtarsa, bi itirafihi, ta hanyar itirafi, ya faɗa ya tabbatar, ka atirafil ma'zuni lahu, kamar tabbatarwar wanda aka yi masa izini, wanda aka izini a gare shi. To wannan ita ce mas'ala ta farko a cikin mas'aloli guda huɗu na mas'alolin garanto ko ɗaukan nauyi. Almas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, fil madmuni anhu, a cikin abin da ake yin lamuni a madadinsa. Amin, a madadin ne ake lamuni. To sai ce wa huwa kullu matlubi, shine duk abin da ake nema bi malin, da dukiya. Duk abin da ake nema da dukiya, to ya halatta a yi garanto a madadinsa. Wa yajuzu daman, ya halatta a yi garanto, a yi lamuni, anil hayy, a madadin rayayye, wal mayyiti, ya halatta a yi garanto a madadin mamaci. Wa mana'a Abu Hanifata ad-damana anil mayyit, amma Imamu Abu Hanifa ya hana yin garanto a madadin mamaci, idza lam yatruk wafa'an bidainihi, idan bai bar cikawa da bashinsa ba. Wa anil ga'ib, hakan nan ana yin garanto a madadin wanda baya nan. Wa yajuzu, ya halatta a yi lamuni, anil musiri, ga mutum mai sukuni wanda yake yana da sarari, wal mu'dimi, hakan nan ana yin garanto a madadin wanda ba shi da shi. Wa yajuzu dhamanu bi idnil madmun, ya halatta a yi garanto da izinin wanda za a yi wa lamunin, wa bi gairi iznihi, hakan nan ya halatta a yi garanto ba tare da izininsa ba. Wannan ita ce mas'ala ta biyu. Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, fi dhamin, a cikin wanda zai garanto, wanda zai ba da lamuni, wanda zai ɗauki nauyi, shi ma akwai hukunce-hukunce a kansa. Wa huwa kullu man yajuzu tasarrufu, a sani wanda zai zama garanto shine a shari'ance dukkanin wanda tasarrufinsa yake halatta fi malihi, a cikin dukiyarsa. Da kamar mun yi bayani, shine mutum baligi, aƙili, ba safihi ba, ba mace ba, ba yaro ba, ya zama mumayyazi. To waɗannan su ne wanda waɗannan duk wanda ya halatta ya tasarrufi a cikin dukiyarsa, to ya halatta ya zama ya yi garanto, ya halatta ya yi lamuni. To sai ya kawo ma waɗanda bai halatta su yi lamuni ba, sai ce fala ya juzu zamanu safihi, lamunin wanda yake safihi, wanda mun sha faɗa a wancan karatun ma mun faɗa waye safihi. An ce mutumin da bai iya tasarrufi a cikin dukiya ba, ko da kana ganin sa nagartacce, yana zuwa masallaci, yana harkoki na jama'a, zai sa mai kyau, ya cire mai kyau, ya fito kamar mutum nagari, amma in dai zaka ba shi dukiya bai iya juya ta ba, ko kuma da ya ga kuɗi ya ruɗe.
Kuɗin da za a ririta a samu riba cikin wata ɗaya ya rabar da su. To wannan mutumi safihi ne, ko da yana sa kaya. To don haka a shari'a wanda zai zama garanto ba a san safihi. In safihi ne to garanto ɗinsa bai halatta ba. Wala sagir, hakan nan ba a sa yaro ƙarami ya zamo garanto, ya zamo mai lamuni. Walal abd, ba a sa bawa illa bi izni sayyidihi, sai da izinin shugabansa. Sawa'un kana ma'zunan lahu, daidai ne an yi masa izini, aw ghaira ma'zunin lahu, ko ba a yi masa izini ba. Walal mar'atu, hakan nan mace ita ma bai kamata ta zamo garanto ba, fi ma za da ala thuluthi maliha, a cikin abin da ya karu akan kaso 1/3 na dukiyarta. Mun yi maganar mata, wato ƙa'ida namiji shine idan ya balaga ya zamo rashidi, amma ita mace an ce ko ta balaga matuƙar dai tana gidansu to sai an dinga monitor ɗinta a ƙarƙashin kulawar babanta har sai an aurar da ita. An aurar da ita ɗin ma wasu ce sai ta yi shekara 5 sannan za ta zamo rashida. Wannan magana mai ƙarfi ce, saboda inda mata suke tasarrufi malam, saboda galibi son zuciya yakan yi haimana, yakan yi babakere a cikin al'amuransu. Shi yasa kafin ta zamo rashidiya malam mace sai an kai ruwa rana. Shi yasa bai kamata ta zamo garanto ba ita mace. To a nan wajen aka ce in dai a cikin abin da ya ƙaru ne akan kaso 1/3 na dukiyarta to bai kamata ba. In kuma bai fi kaso 1/3 na dukiyarta ba to ya halatta. In ko ya zarta to illa bi izni zawjiha, sai da izinin mijinta. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, fi anwa'id dhaman, a cikin nau'o'i na lamuni. Yace wa huwa nau'ani, a sani shi lamuni ya kasu gazo biyu: damanu malin, lamuni na dukiya, wa damanu wajihin, da lamuni na fuska. Mutum ya zo a ga ƙimarsa, saboda ƙimar fuskarsa za a yi lamuni, ba kuɗi za a bayar ba. Sai ce fa amma damanul mal, amma lamuni na dukiya, fa yugramu fihi dhamin, duk wanda ya zo ya yi lamuni ya zama garanto, idan matsala ta samu to shi zai biya. Shine ma'ana fa yugramu fihi dhamin wa yarji'u fihi al-madmun anhu, sannan wanda aka yi lamunin a madadinsa zai koma inda minahu, in dai ya lamunin bi izinihi, da izininsa, ittifaqan, bisa ittifaqin malaman mazhaba. Yace wa kadhalika in daminahu, hakan nan hukuncin yake in ya lamunce shi bi gairi izinihi, ba tare da izininsa ba. Khilafan li Abi Hanifa, sabanin Imamu Abu Hanifa. Sai ce to shi wannan lamuni na dukiya din ya kasu zuwa kaso biyu. Yace wa yanqasimu damanul mali qismayn, lamunin dukiya ya kasu gida biyu. Ahaduhuma, na farko, an yakuna ala hukumi damanil khiyar, wannan lamunin ya kasance a bisa hukuncin lamunin zaɓi. Fa ya'khudhu man sha'a, to dan haka wanda aka zo aka karɓi haƙƙinsa, idan ya tashi neman haƙƙi to yana da dama, tunda an ce zaɓi ne, lamuni ne na zaɓi. To in ka tashi neman waɗanda in an ci kuɗinka, akwai wanda ya ci kuɗin na ainihi, akwai wanda ya tsaya masa. To in ka tashi fa ya'khudhu man sha'a, kana da dama ka kama wanda ka so, min adh-dhamin, ko wanda ya ɗauki nauyinsa ya masa lamuni, awul garimi, ko wanda ya ci ma kuɗi, wanda ya ci bashi, alal mashhur, abu sa mashhuriyar magana, duk kana da dama, kowanne kaga dama ka cafke. To kaga tunda an baka dama sai ka samu wanda ya fi rumo a ciki, wanda ka tabbatar in an kama shi kuɗi za su fito, sai ka cafke shi. Wa qala ibn Kinana, amma dan Kinana ya ce wa ashabu, da shi da ashabu, la yugramu dhaminu. A'a, idan akwai wanda ya ci bashi, inji Ibn Kinana da ashabu suka ce wanda ya tsaya masa ba za a ce a ɗaure shi a ce sai ya biya kuɗi ba, illa ma'a adamil gari, sai dai idan wanda ya ci kuɗin baya nan, kamar ya tafiya ya gudu, to sai a kama wanda ya tsaya masa. Wal akhar, na biyun mun ce Ita lamunin dukiya kasu zuwa kaso biyu. Shine Allah ya kuna kazalika, kada ya zamo haka. Fakhtulifa fihi, to sai aka yi saɓani a cikinsa. Faƙila ya akhudhu ayyahuma sha'a. To a wannan shi aka ce to shi ma duk wanda ya so ya cafke a cikinsu, ko wanda ya ci kuɗin ko wanda ya tsaya wanda ya ci kuɗin. Kazamanil khair khiyari, kamar lamunin zaɓi, babu wani bambanci. Wifaqan lahu. To wannan ita ce mas'alar da Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Ibn Hanbal su ma suka tafi a kai, ma'ana babu bambanci idan an samu saɓani. Amma wa qala Ibn al-Qasim, malam dan al-Qasim ya ce inna ma ya'khudhu min al-gharimi, kadai dai a kowane yanayi kawai wanda za a cafka shine wanda ya ci kuɗi, shi za a kama, ba wanda ya tsaya masa ba. Illa in aflasa, kawai lokacin da ba za a kama wanda ya ci kuɗi ba, lokacin da ya zama mufilisi, ya zama fallasashe, ba shi da komai, an tsiyata shi. Ma'ana duk masu bashi sun zo, dukiyarsa da kaddarorinsa duk an ɗaga an siyar an ba masu haƙƙi. To a wannan yanayi to ba za a kama wanda ya ci bashi ba, sai a kama wanda ya tsaya masa. Au gaba, ko kuma lokacin da baya nan yayi tafiya ko ya gudu. Fahina izin, to a wannan lokacin ya akhudhu min ad-damini, to za a kama garanto sai ya biya kuɗi. To waɗannan su ne matsaloli guda huɗu da aka tattauna a cikin wannan babi. To sai ce furu'un thalatha, akwai waɗansu rassa guda uku a ƙarƙashin wannan mas'alar. Alfarqul awwal, reshe na farko, idza akhadha dhaminaini bi haqqihi. Idan mutum yana bin bashi sai mutane guda biyu suka zo za su tsaya garanto a wajen wanda ya ci bashi ɗin, wataƙil ɗan gata ne, dangin uwarsa suka turo, dangin ubansa suka turo, sai ya zama mutum biyu ne suka tsaya garanto. Sai ce falaisa ala ahadihima illa nisful haqq. Da hakan an tashi neman haƙƙi, kowane ɗaya daga cikin biyun nan aka kama, to rabin haƙƙi za a nema a wajen su, tunda masu lamuni guda biyu aka kama. Kamar mutum ya ci miliyan 1, to mutum biyu kuma sun tsaya masa, to sai aka cafko ɗaya, ana cafko shi sai aka ce sai ya biya miliyan 1, sai ce a'a, ai mu biyu ne, don haka rabin miliyan zan bayar. To wannan shine ma'ana falaisa ala ahadima illa nisful haqq, ɗayansu ba zai biya ba sai rabin haƙƙi, illa an yakuna ahaduhuma fi mawdinaini, sai dai idan ɗaya daga cikin nasu ya kasance gari biyu ne da shi, yana da gida a Kano, yana da gida a Kaduna, kuma ko ina yana zama. To kaga nan wajen duk sanda ya zo Kano sai a kama shi. To wannan idan ɗaya daga cikinsu yana da gari biyu, to duk wanda aka kama zai iya za a yi claiming ɗin miliyan 1 ɗin nan. Me dalili? Saboda ba mu san ranar da zai zama a garin nan ba, in ya fice ba mu san ranar dawowarsa ba. To don haka sai aka ce illa an yakuna ahaduhuma fi mawdinaini fa kullu wahidin minhuma daminun. To don haka a cikin masu ɗaukar nauyin nan kowanne zai ba da lamunin li jumlatil haqq, bisa jumillar haƙƙin da ake nema ga baki ɗaya. Wa kadhalika idza damina bi hukmi damanil khiyar, hakan nan idan sun yi lamuni da hukuncin lamunin zaɓi, aw damina kullu wahidin al-akhar, ko kuma kowanne ɗaya daga ciki yewa ɗayan lamuni. Alfarqu Thani, reshe na biyu, idza akhara talibul matlub, idan mai nema ya jinkirta abin da ake nema ko wanda ake nema, sai ce fa huwa ta'khirul lil kafil, wannan jinkirtawa ce ga wanda ya ɗauki kafala. Waƙila, wasu kuma suka ce wannan jinkirtawar isqatul lil kafala, sarayar da haƙƙin garanti ne ga baki ɗaya. Wa idza akhara talibul kafila, idan mai nema ya jinkirtawa wanda yake ɗaukar lamuni, fa huwa ta'khirul lil midyan, to kamar jinkirtawar wanda ake bi bashi ne kawai. Illa an yahlifa, sai dai idan ya rantse annahu lam yurid ta'khirahu, Cewa shi bai nufi jinkirta masa ba. Alfarqu thalith, reshe na uku, man tahammala an ahadin sadaqan, wanda ya ɗauke wa wani sadaki. An zo za a ɗaura aure, kawai aka ce sadaki nawa za a, aka ce 200,000. Za a fito da shi, sai wani ya ce a ni zan bayar. Kaga ya ɗauke masa dan sadaki. Aw thamanan, ko kuma kuɗi zai ake so ya biya, ya ɗauko zai biya, sai ce a'a ni zan biya masa. Fi nafsil aqdi, a cikin wannan hulɗar da aka ƙulla ta a wannan lokacin, ala wajihil hamli, a bisa fuskar wato garanto, la ala wajihil hamala, ba a bisa fuskar ɗauke nauyi ba. To wanda ya haka, fa huwa lazimun lahu fi hayatihi, wannan abin da ka ɗauka ka ce ka ji ka gani, to ya lazimce ka matuƙar rayuwarka. Wa ba'da mamatihi, haka nan bayan rasuwarsa dole sai ya biya. Fa in tahammalahu ba'da al-aqdi, idan ya ɗauki nauyin wannan abin bayan an ƙulla harkar, lazimahu fil hayati, to ba da wannan abin ya lazamce shi a cikin rayuwarsa, dunal wafati. Amma idan ya mutu ba za a ce sai ya biya ba, saboda bayan an riga an ɗaura hulɗar sannan ya ce zai biya ɗin. To don haka yana raye za a nemi ya biya, amma bayan ya rasu shi kenan. Tunda me yasa aka ce ba za a nemi ya bayar ba bayan ya rasu? Saboda sai da bayan hulɗar ta kammala sannan ya ce zai ɗauki nauyi. To don haka a raye za a nemi ya bayar, in kwa ya rasu ba za a nemi ya bayar ba. Dunal wafati, ban da rasuwa. Wa qala Ibn al-Majishun, amma Malam Ibn al-Majishun ya ce yalzamuhu fihi ma, ya lazimce shi ko da bayan kulla akadin ya ce ya ɗauki nauyi, to ya lazimce shi ya bayar da wannan abin a cikin rayuwarsa. Hakan nan ya lazimce shi ya bayar da shi bayan rasuwarsa, sai a ɗauka a cikin dukiyar da ya bari. Wannan shine ra'ayin Ibn al-Majishun, amma ra'ayi na farko shine mashhuri a cikin mazhaba. To kaga duk wannan lamuni aka yi magana na dukiya. Sai aka ce wa amma zamanul waje, amma lamuni na fuska fa. Kaga duk zamanul mali ne dama aka ce wa zamanul waje. To yanzu duk maganar da muka yi zamanul mali muka yi, to yanzu kuma zamanul waje, lamuni na fuska, shine fa huwa jaiz, ya halatta mutum ya zo don kwarjininsa da muhibbarsa, ya zo ya ci ya tsayawa na garanto kuma a bashi, kamar beli ne. Ko dai ka kawo kuɗi a ce gashi in an saki mutum zai, ko kuma mutum ya zo saboda matsayinsa, kamar a ce liman ko mai unguwa, ka gane, ko kuma wani basaraki. Kaga su wannan fuskar su za a gani, kawai a ce an baka shi, saboda an san wannan fuskar ba za ta zo. Ko kuma a ce an haɗa biyu, beli ba za a ba da shi ba sai an samu masu fuska. Da haka mai unguwa zai iya zuwa, dagaci zai iya zuwa, liman zai iya zuwa, wani basarake zai iya zuwa. To sai a ce kuma da kuɗi. Da haka idan mai unguwa ko liman ya zo ya yi garanto, so sai a ce da makusantansa akwai wani kuɗi da idan aka ce a dawo da shi ranar zama a kotu ba a dawo da shi ba, to lalle waɗanda ba su dawo da shi ɗin nan ba sai an caje su wannan kuɗin. To wannan shine damanul waje, lamuni na fuska. Lamuni na kuɗi mun gama maganarsa, to amma yanzu lamuni na fuska shi za mu yi maganarsa. Sai ya ce fa huwa ja'is, ya halatta, khilafan li Shafi'i, saɓanin Imamu Shafi'i, walil Zahiriya, da saɓanin mazhabar Zahiriya, su suka ce lamuni na fuska bai halatta ba. To amma a wajen jamhur ya halatta. Sai ce huwa ala qismaini, a sani lamuni na fuska ya kasu gida biyu. Ahaduhuma, na farko, an yadmana ihdara, Shi wanda ya zo ya karɓi wannan mai wanda ake bi ko wanda wani haƙƙi ya rataye a kansa, ya zama na an sa ƙa'ida cewa zai kawo shi, to shine an yadmana ihdarahu, ya lamunci da cewa zai kawo shi, wa yashtarita, kuma yayi sharaɗi, in lam yuhdiru, idan bai kawo shi ba, fala shay'a alai, babu komai a kansa. Misali yanzu kamar mai unguwa yanzu ya ce ranka ya daɗe, ba matsala, ai ni ne mai unguwa, duk unguwa ta yake dabdala, don haka zan kawo shi. To in baka kawo shi ba, sai ce a'a, ba zan ɗora kaina wani abu ba, in ban kawo shi ba dai ba wani sharaɗi a kaina, amma ya ce ni dai zan kawo shi. To sai ce fa yanfa'u shartu, in ya sha wannan sharaɗin, to wannan sharaɗin zai amfane shi. Wala gurma alaihi in lam yuhdirhu, dan haka ba za a ɗora masa nauyi na kuɗi ba idan bai kawo shi ba. Wal qawlu qawluhu, kuma maganar sa za a karɓe ta, ita mai unguwa ɗin ko whatever, fi annahu lam yajiduhu, a bisa cewa shi bai same shi ba. A an zo zama na kotu ko zaman a sulhu, ina wane? Ai ban gan shi ba. To me yasa ba ka shi? Sai ce a'a, ai na neme shi ban gan shi. To sai ka biya kuɗi. Sai a'a, ai da na sharɗanta cewa zan yi iyayi na, yanzu kuma na bincika iyayi na ɗayi, to amma ba abin nan. To sai ci to wannan ba babu komai a kansa. To amma haka za a bar abin cewa babu komai a kansa? Sai malamai suka ce illa in sabata annahu qadiran alal ityani bihi, sai dai idan ya tabbata cewa shi yana da iko ya zo da shi, fafara da sai ya sakaci ya bar shi ya gudu, to a wannan lokacin mai unguwa sai ya biya abin da ake bin sa. Wa in mata dhaminu, idan mai lamuni ya rasu, fala shay'a ala warasatihi, babu komai da za a ce magadansa sai sun biya. Misali, ka tsaya wa mutum, sai mutumin ya gudu, shi mai bin haƙƙi ba a biya shi haƙƙinsa ba, kai da ka tsaya kai za ka biya haƙƙin. Ana shirye-shiryen ka biya shi haƙƙinsa sai ka mutu, to ba za a ce a dukiyarka sai za a ɗauka a ba waɗancan masu a shi kenan. Kai mai bin haƙƙi sai ka haƙura, sai ran da Allah ya sa wancan ainihin wanda kake bi ɗin, Allah ya sa an bayyana kun yi arba da shi, to kuma sai ka tarba shi sai inda ƙarfinka ya ƙare. To wannan ita ce shari'a. Athani, na biyu, ma'ana hali na biyu ɗin da aka ce ya kasu kaso biyu, kashi na biyu ɗin, an yadmana ihdarahu, mutum ya ce ya lamunce zai kawo wani lokacin da ake neman sa, wala ya da zalika, amma ba zai wani sharaɗi ba, bai sharaɗin cewa amma idan ban kawo shi ba to ba zan biya kuɗi ba, ya manta bai wannan sharaɗin ba. To bai wannan? Sai malamai suka ce fa in ahdarahu, idan ya kawo shi lokacin da ake neman sa, bari a to ya kuɓuta. Wa in lam yuhdir, idan kuma bai kawo shi ba, gari malmal, shi zai biya kuɗin. Wa in mata, in kuma ya mutu, gari mahu shi warasatuhu, magadansa su za su biya wannan kuɗin, min tarikatihi, daga cikin dukiyarsa. Illa an yahduru almadmuna, sai dai idan sun halarto da wanda aka yi wa lamuni din. Wa qala Abu Hanifa, malam Imamu Abu Hanifa ya ce yuhbasu, za a tsare shi hatta ya atiya biya, sai ya zo da shi. Wal ihdaru, abin da ake nufi da halartowa, wa huwa an yajma'ahu, shine hada shi ma'a mutalibihi, da wanda suke neman wani haƙƙi a wajensa, fi mawadi'il hukumi, a wuraren hukunci. To wallahu ta'ala a'lam. Anan za mu sa aya. Kaga mun yi babi na shida wanda yake ɗauke da hukunce-hukuncen garanto, kuma duk wannan hukunce-hukunce da muke faɗa, duk masu zuwa kotuna da waɗanda aikinsu ita shine alƙalanci, duk waɗannan abubuwan daman ba waɗansu sababbin abu ba ne a wajensu. Yau da gobe ana yin waɗannan abu.
Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Na'am.
Wanda yayi aka yi lamuni da shi, ya je zai yi lamuni, zai ɗaukar nauyi na wani. Wanda zai je yi wa wani lamuni yana da gida a Kano da Kaduna. To ba za a yi la'akari da wannan tun da nan da iyalinsa lallai zai dawo ba, lallai sai ya biya miliyan 1 ne.
A'a, ai kawai wanda yake da gari biyu, duk wanda aka cafka a cikin mutane biyu da suka yi lamuni, sawa'un wanda yake da gari ɗaya aka cafka ko wanda yake da gari biyu, to kowanne za a iya cewa su kawo. Amma idan duk a gari ɗaya suke su biyu, to kowa rabi zai kawo. Wannan shine ƙa'idar shari'a. Wallahu ta'ala a'lam.
Aka ce ba a yi hukunci lamuni.
Eh?
Hukunci ba a yi mai lamuni.
Eh. Hukunci a haddi dai. Yauwa, haddi da kisasi.
Ya da kisasi.
Yauwa. A yanzu misali mutum an yanke masa hukunci, za a yanke masa hannu, kaga haddi ne. Ka zo ka ce ka yi lamuninsa kafin a yanke hannun a baka kai ka aje shi, ko a bar shi ya tafi ran da za a yanke masa hannun za ka kawo shi, ai ba zai yiwu ba. Yawa, to shine. Ko ma hukuncin kisa misali, kaga kisasi ne hukuncin kisa. An yanke wa mutum hukuncin kisa, an ɗaure shi, sai a ce ai ya samu wani garanto da zai tsaya masa har ran da za a yanke masa hukunci a kawo shi. Ba a yi.
Kamar dai maimakon ajiye shi a prison.
Yawa, maimakon ajiye shi a prison a ce a bar shi ta yawo sai lokacin da za a yanke masa hukunci za a, shi ne ake nufi.
Yanzu idan mutum ya ci bashi sai ya rasu, sai kuma wanda yake bin shi bashi ya zo ya ce a biya shi, sai wani ya ce ya mayar da bashin kan shi, shi zai biya.
Shikenan.
To shi ko ya mutu shi?
Ai a take nan sai biya. Dan me za a jinkirta? Ai abu ne mai kyau, wannan ta'awuni ne. Mutum ana bin sa bashi, wataƙila an ga cewa bai bawa magadansa wani abu ba, wani mutumin kirki zai ce to bashin da ake biya na ɗauki nauyi, shikenan sai ya biya. Ba wani abu, wannan aikin alkhairi ne, ana son irin wannan. Taimakekeniya ne a bisa birru da takawa wannan.
Malam, na ce wanda kuma zai ba da bashi sai bai yi ba wani garanto, kawai shi ne wanda zai ba da wata ɗaya.
Ai shi ne daman asali. Ai asali wajen ba da bashi, kai da mai baka bashi shine ku yi. In akwai aminci ba sai an yi rubutu ba. In kuma ana tsoron wani abu a yi rubutu. Ka sa hannu ya sa hannu ga ranar da zai bayar sai a ji. Wannan shine asali. To inda garanto yake shigowa, kaga an yi wannan kun yi hulɗar ku. An sa wata uku. Wata uku yayi, mutum kai da kake bin bashi ba baka. Ka ɗaga kai wata, ƙara wata ɗaya. Har aka je wata 6. To sai aka fara hayaniya. Sai aka ji ku. Mutane suka zo kaya kaya kaya, ai kuɗi nake bin sa. Ya ƙi ya bani, ni kuma kaza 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 kaza, ina ta yi ina ta yi bai bani ba. Na yi iyayi na, na ɗaga ƙafa, waye da waye, aka yi ta hayaniya, za a je police station, sai wani ya zo ce a'a, ai wani mutum ne yana da 'ya'ya, yana da kwarjini, bai kamata a kai shi police station ba. Ni zan ɗauki nauyi, kai yaushe za ka biya shi? Sai ce a ƙara mun wata 6. To kai na tsakiya da ka zo ka ɗauki nauyin, sai ka ce to kai kai haƙuri wata 6 ɗin. Ni ba zan haƙura ba, wata 6 ya mun yawa, waye da waye. Sai a ce to kai ka sauko a ƙara wata 3. Shi kuma wanda sai ce wata 3 ɗin nan da aka ƙara in bai biya ba ni zan biya. Amma asali wajen bashi a bisa yarjejeniya kuka yi, ba wanda ya ji kanku. Ana samun lamunin nan ne idan hatsaniya ta shigo. Ka gane? Ai ku da ku biyu kuka kulla, kuka tattauna, kuka haɗe. Ku biyu kuka yi, amma da aka fara, kamar yadda ake cewa in ta yi wari maji, da ta fara warin aka fara ji, to sai garanto ya shigo. To da garanto ya shigo aka ajiye lokaci. To lokacin idan ya tafi, to kai garanto wata 3 ya yi.
Tunda ka ce za ka ɗauki nauyi, kawai ka haƙura ka ba da kuɗin nan, in ya so kai ka bi shi, shikenan magana ta ƙare. To shine matsayin duk wannan hukuncin da muka faɗa. To matsayin karatunmu na yau gabaki ɗaya a matsayin wannan garanto ɗin da hukunce-hukuncensa da yaye yake da waye da waye. An fahimta? Allah ya sa mu dace. Ga wannan.
Shi mai garanto yana iya mutane ya kawo in bai yi wannan.
Wato shi kuma mai garanto galibi a kotu ake ɗauko shi. Idan ta yi tsami sai a ce to an yanke hukunci zai kawo kuɗi kaza, to ka kawo shi, shi mutumin da ya ɗauki nauyi ka kawo shi kotu rana ta kaza. In ka kawo shi kotu to kai ka gama.
Za ka iya cewa sai na
A'a, ai kana ma kawo shi magana ta ƙare. Ai kana kawo shi ba ma sai ka faɗa, lisanul hali adna min lisanil maqal.
Alal misali, kan lokacin da za a ba shi kuɗi sai ka tafi, za ka iya dole sai.
Ba zai yiwu ba. A ai sai ka kawo shi, dole sai ka kawo shi.
Akwai irin wannan na ga ta faru.
Eh, eh, na ji.
Garanto ya wani ya yi mutum sai na sai da su bai ya mutu, ya auren zai ya mutu.
Zai ce ya mutu. Eh.
Sai kawo shaidu da za su tabbatar ya mutu ko bai mutu ba. Bayan shekara 3 sai mutumin da yake bin haƙƙi sai ga mutum, sai za a kama shi.
Laji.
Sai aka je aka kamo wancan mutum, aka ci kace wannan ya mutu.
Eh, subhanallah.
Ba a kai shi kaga ma sai.
Duk su ma aka kai su kaji. To Allah.
Malam, hammala da demand duk ɗaya ne.
Eh. Duk ɗaya ne. Ana ce mata hamala, ana ce mata kafala, ana ce mata zaman, ana ce mata za'ama. Wa ana bihi za'im. Kaga na ɗauki nauyinsa a cikin Ƙur'ani, wa ana bihi za'im. Duk language ɗaya ne, duk abu ɗaya take ne. To Allah ya sa mu dace. Eh, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.